Da karya tattalin arzikin 'yan arewa da wannan bamabamai da suke jefo mana, ko kuma da salo na karya jam'iyyun hamayya ne za su ci zaɓen? Ta ina?
Masu kallo da sauraro, muna jan hankalinku cewa dukkanin ra'ayoyi, bayanai da kuma sharhin da baƙo ko baƙuwarmu za su bayyana ta cikin wannan shiri nasu ne kaɗai, kuma ba lallai ya zamto daidai da ra'ayin kafar sadarwa ta LYB ba. Wannan ya yi daidai da tanadin 'yancin faɗin albarkacin baki kamar yadda sashe na 39 na kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya na shekarar 1999, kamar yadda aka yi wa kwaskwarima, ya bai wa kowane ɗan ƙasa dama. Sai a biyo mu don jin wannan tattaunawa ta kafar sadarwa ta LYB.
Wannan haka yake. Muna fata ana bibiyan mu yadda ya kamata, musamman masu sauraron mu a rediyo kai tsaye da yadda suke faɗin duniya a radiolyb.com.ng, ko kuma masu kama mu ko bibiyan mu a shafukan sada zumunta na Facebook, TikTok, YouTube da Instagram. Sunana Abdulrahman Bala Katsinawa, tare da bakonmu ɗan siyasa Abubakar Madaki da aka fi sani da Madaki PA daga karamar hukumar Alƙaleri, jigo kuma cikin jam'iyyar PDP daga karamar hukumar har zuwa tarayyar, wato jihar Bauchi. Abubakar Madaki PA, lamura da yawa sun faru, amma za mu iya cewa kamar kun ja bakin ku kun yi gumne kan abubuwan da ke faruwa.
A Katsinawa, ina so in shaida maka da cewan duk mutumin da ya ce zai taɓa mai girma jagoranmu kuma shugabanmu, mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Bauchi, ina mai tabbatar maka ba zai taɓa yin nasara ba, ko da ko shi wane ne, saboda irin ayyuka da yake na alkhairi da mutunta mutane da ƙoƙari ganin cewa ya riƙe jihar nan cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. To dukkan wani yarfe ko ƙage ko wani abu da bai dace da shi ba a danganta shi da shi, Allah bare ba da nasara akan wanda yake ƙoƙarin yin wannan abu ba, ko kuma ko da shi wane ne. Kuma mu abin da muke faɗa a kullum shine mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Bauchi, duk mun san dalilan da ya kawo irin wannan maganganu. Kuma in dai akan wannan maganganu ne, muna ƙara shaidawa wanda suke ganin cewan da su ƙirƙiro da waɗansu dabaru ta hanyoyi ta yarfe domin su ga cewan sun rufe bakinsa, to suna yaudaran kansu ne. Ni a matsayina na wadda nake tare da mai girma gwamna da irina irina, muna jaddada goyon bayanmu zuwa gare shi da kuma yadda da amincewa akan irin abubuwan da yake yi, domin abubuwa ne da yake yi wadda al'umman da suka zaɓe shi suka yadda da shi, suka aminta da shi, kuma suke so su gani. A wannan abubuwan duk ɗan jihar Bauchi ya san me mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Bauchi yake faɗa, cewan ƙudurori da tsare-tsare na gwamnatin tarayya ba sa tafiya daidai da ra'ayin 'yan Najeriya, a musamman al'umman jihar Bauchi wadda suka fito suka zaɓi mai girma gwamna a matsayinsa na jagora kuma shugaba, kuma dole ya fito ya kiyaye dukkan abin da zai cutar da al'ummansa.
Bari mu ban katse ka ba, Abubakar Madaki PA, mu bita kan kalaman mai girma gwamna kan batun nan na shugaban hukumar zaɓe. Idan ka dube shi wannan hasashe na mai girma gwamna cewa shi ba zai adalci ba, ya ka kalli wannan abu kan?
To wannan magana da mai girma gwamna ya faɗa, ai gaskiya ya faɗa. Kuma dalilin da yasa ya faɗi wannan magana, ai magana ne ta fito a fili. Mu dai a matsayinmu na 'yan jam'iyyar PDP, a dukkan tsare-tsare da ya kamata a yi an yi domin a gabatar da babban zaɓe. Kuma hukumar zaɓe ta INEC an sanar da ita, an ba ta notice kamar yadda doka ya tanadar, kuma ta karɓi wannan notice namu, kuma an je an gudanar da wannan zaɓe. Kuma sannan kaga yadda shugaban zaɓe ya fito yake cewa a jam'iyyar PDP akwai ɓangarori guda biyu, dole a dakata a jira harkan kotu kamun ta ba da sahihin shugaba, wadda haka kuma kuskure ne, domin a wannan gefe na Wike ba ma 'yan jam'iyyar PDP ba ne. Kuma kai Katsinawa, matsayinka na ɗan jarida, kai kana tare da ni, ka san cewa ba ɗan jam'iyyar PDP ba ne, saboda dalilai da yake faruwa kuma a fili wannan abu yake faruwa. Saboda haka babu dalilin da hukumar zaɓe za ta fito ta nuna mana cewa mu dakatar da dukkan waɗansu tsare-tsare da muke yi saboda ganin cewa waɗannan dalilai guda biyu, saboda babu dalili ba ne. Na farko, babu wajen da yake da ƙarfi faɗa a ji da ya wuce ranar convention wadda za a ladabtar da duk wani ɗan jam'iyya da baya biyayya da jam'iyya. Kuma a wannan waje aka kori su Wike daga cikin jam'iyyar PDP.
Kuma an gabatar da zaɓe, jihohi 36 sun zo, kuma an kaɗa kuri'a, an ƙirga kuri'a ƙarƙashin jagorancin shugaba na wannan convention ɗin, shine mai girma gwamnan jihar Adamawa Fintiri. Kowa ya kalli wannan abubuwa da aka yi, ko 'yan jarida kun kalla. Kuma a doka, inda kuka sanar da INEC, ko ta je ko bata je ba, a zaɓe ya halatta inda an gudanar da wannan zaɓe kamar yadda dokar jam'iyya ta zayyana da kuma dokar ƙasa, kuma haka aka yi. To babu dalilin da zai fito ya nuna mana cewa ɓangarori biyu. Mu bamu da ɓangare biyu a jam'iyyar PDP. Saboda haka dole kuwa mu yi kira da babban murya, mu nuna masa cewa shi ya zama mai adalci, ya zama shugaba ne wanda zai gudanar da zaɓe wadda 'yan ƙasa za su yarda da wannan zaɓe. Kaga in ya fara irin haka tun daga yanzu, ya tabbata cewa zai aiki ma jam'iyya ɗaya ne, wadda kuma wannan aiki da yake so ya musu ba zai yiwu ba. Ba za mu yadda ba. A matsayin mu na 'yan ƙasa ba za mu yadda ba.
Yanzu za mu yi cima da fiye shi ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike baya cikin jam'iyyar PDP?
Kai ma a matsayinka na ɗan jarida Katsinawa ka san baya jam'iyyar PDP. A doka da duk wata jam'iyya da ka sani a ƙasar nan, in dai kana cikin jam'iyya, to babu hali ka je ka tallata ɗan wani jam'iyya. Kuma kai ka san da cewa a yanzu Katsinawa, in Nyesom Wike, kai ka san da cewa yana tallata shugaban ƙasa na yanzu a matsayin ya dawo karo na biyu. Haka kuma sabawa
Amma ya haramta a bashi wata mukami ya riƙe?
Ba mu ci ai ba ma magana akan jam'iyya, ba ma magana akan mukami na gwamnati wanda za a bashi. Muna maka magana a cikin jam'iyya. A jam'iyya, a bisa dokokin jam'iyya, a dokar jam'iyya ta hana kana cikin jam'iyya ka je ka yi talle dan wani jam'iyya. In kai haka, to za a ladabtar da kai, kuma za a maka horo. In ya kama na a kore ka, za a kore ka. Kuma haka aka yi wa Wike da shi da magoya bayansa. Saboda haka Wike ba 'yan PDP ba ne. Babu dalilin da kana jam'iyyar PDP zaka je kana tallata dan jam'iyyar APC, kuma kai ka san abin da yake faruwa, kuma a fili yake faɗa. Saboda haka shi yasa muke cewa dukkan tsare-tsare da manufofi irin na wannan gwamnatin da take so domin ta ga ta karya duka jam'iyyun hamayya ba zai yiwu ba, domin Najeriya ta 'yan Najeriya ne, kuma dokan ƙasar nan ya kawo mana jam'iyyu da yawa, kuma duk wanda yake da sha'awar shiga kowace irin jam'iyya zai je ya shiga, ya tsaya takara, kuma ya ci zaɓe a sanar da shi, kuma a bashi zaɓensa ya wakilci wanda suka fito suka zaɓe shi. Kuma muna tabbatar wa gwamnatin tarayya, in wannan salo da ta ɗauko tana ganin cewa shi ne dai sa ta dawo karo na biyu, to ta yaudari kanta, kuma ba za ta taɓa yin nasara akan wannan tsari ba. Kuma ina mai tabbatar maka Katsinawa, a 2027 mai zuwa, da izinin Allah da yardan Allah, jam'iyyar APC ba ta ci zaɓe a gwamnatin tarayya ba.
Na da kifi gwamnoni da yawa fa suna ta koma jam'iyyar
To koma wanda suke yi akan ra'ayin jama'a ne, ko kuma akan ra'ayin siyasa, ko akan ra'ayin su? Ai barazana ne irin wannan barazana da sharrance sharrance da ake mana, shi ake wa sauransu sai su koma. Mu kuma 'yan jihar Bauchi mutane ne wadda muke da aƙida, mutane ne wadda muke da sanin ya kamata, kuma mutane ne wadda muka san mutuncin kanmu, kuma babu wata barazana da za a mana da wayansu hukumomi na gwamnati domin su razanar da mu mu bar jam'iyyar mu ko mu koma wata jam'iyya, ko kuma mu haƙura mu bar su su yi abin da suke so a fagen siyasa.
Daidai kan wannan gaba cewa an tallata mai girma gwamna cewa ya shiga jam'iyyar APC, menene gaskiya wannan sahihin?
To mu dai abin da muke faɗa kullum shine muna jam'iyyar PDP, kuma jagora ne, kuma zai ci gaba da zama a jam'iyyar PDP, kuma da izinin Allah da yardan Allah dukkan wannan rigingimu wadda gwamnatin tarayya ta ɗaurewa ƙarya gindi take shafan mu a cikin jam'iyya, da izinin Allah da yardan Allah za mu je mu yi nasara a wannan kotuna da muke shirin muke kan wannan shari'a. Kuma da izinin Allah za mu da kuma za mu kori wannan jam'iyya tunda ba ta yi wa 'yan ƙasa abin da suke so. Kuma kai a matsayinka na ɗan jarida, kullum muna faɗa, ka san irin maganganun da mai girma gwamna yake yi. Na farko, tun lokacin da aka cire a wannan tallafin mai, mai girma gwamna ya fito ya koka akan irin wannan al'amari. Lokacin da aka zo za a kawo wannan tsari wanda zai ƙara jefa mutane cikin raɗaɗi na yanayin tattalin arzikinsu, shine na wannan yanayin haraji da aka zo za a ƙara juya fasalinsa, a ƙara masa wani kuskure ba wanda zai ci gaba da ɗanɗana wa mutane azaba, mai girma gwamna ce baya tare da shi.
Amma an jiyo shi lokacin da shugaban ƙasa ya zo ta'aziyan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, yana ta yabansa kan irin ayyuka da wani abu yake.
A wannan al'ada ne na mutanen Bauchi, wadda duk lokacin da bako ya zo jihar Bauchi za a karɓe shi da mutunci, za kuma a mutunta shi. Kuma mu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar hamayya ba mu ce maka mai girma shugaban kasa baya aiki a ko ina ba, amma mun ce maka janye tallafin mai kuskure ne, kuma ya jefa 'yan ƙasa a cikin wani yanayi. Sannan kuma wannan tax reform da aka kawo ta za ta ƙara jefa 'yan ƙasa, muddin aka fara amfani da ita, za ta sa 'yan ƙasa cikin shiga cikin wani yanayi. Sannan kuma in ka kalli masu ƙarfin faɗa a ji a wannan ɓangare, shine daga National Assembly akwai memban da ya fito Kuma ya fito ya yi irin wannan maganganu cewa abin da aka kawo musu ma ba shi suka gani ba. To wannan duk yana ɗaya daga cikin maganganun mai girma gwamna. Kuma sannan yau in ka kalli 'yan arewacin Najeriya, babu abin da muka dogara da shi da ya wuce noma da kiwo. Kaga yadda suka ɗaiɗaita harkar noma, suka karya wannan abubuwa wadda yanzu ɗan arewa ma kusan baya sha'awar noma da kiwo saboda faɗuwa ne a gare shi. Kuma da izinin Allah da yardan Allah, wannan ɗaiɗaita tattalin arziki da suka yi na arewa, musamman a ɓangaren noma, in Allah sa muka karɓi gwamnati, za mu dawo da shi. Kuma sannan yanzu Katsinawa, in ka kalli wannan tsare-tsare da suke yi akan jam'iyyun hamayya, shi ma yana ɗaya daga cikin abin da 'yan ƙasa suke nuna fushinsu da rashin jin daɗinsu akan irin wannan al'amura da yake faruwa.
Da me ce ko kuna tsoron shiga kakar zaɓen shekara ta 2027 ne saboda baku da jama'a jam'iyyar PDP?
To Haji Katsinawa, in zaka bibiyi siyasan mai girma jagoran mu, kai ka san babu tsoro a tattare da mu. Kuma ka san mun saba nasara ba tare da gwamnatin tarayya ba. Kuma kai ka san al'umma suna tare da mu, kuma muna yi wa al'umma abin da suke so. Shi yasa ma ita kanta gwamnatin tarayya ta bamu namban yabo na ɗaya, na biyu, na uku, duk su suka bamu saboda irin wannan abubuwan da muke yi. Kuma yau in ka kalli a wannan gwamnati, yanzu duk wani ɗan arewa ko ɗan ƙasar nan baya cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, musamman ma irin wannan bama-bamai da suka fara turo wa mutane. Kaga yau in ka kalli masu ƙarfin faɗa a jihar Sokoto da wannan abu ya faru, sun tabbatar da cewa inda wannan abu ya faru ana cikin zaman lafiya, babu wani tashi hankali ma a wannan yanki. To wannan wani irin gwamnati ne? Kuma gwamnatin nan sun fito sun ce sun aminta, sun yadda da cewa a da sanin su aka yi wannan abubuwa. To yanzu kai a matsayinka na ɗan arewa, ina kake cikin hayyacinka? Saboda yau in ka san inda ya faɗi a jihar Sokoto, gobe baka sa ina zai faɗi ba. Saboda haka waɗannan mutane dole ne kawai 'yan Najeriya su fito mu haɗa kai, mu mai da su gida, domin ba su yi shirin zuwa su taimaki al'umman ƙasar nan ba.
Mu dubi da irin maganganun cikin mai girma gwamna har yanzu kan batun na hukumar EFCC da ta kama ɗaya daga cikin kwamishinoninsa. Shin ku a jam'iyyar PDP ba kallon a matsayin ƙoƙarin ladabtar da 'yan ƙasa ne wajen ɗora su kan turba da ya dace?
Ai mu muna ɗaya daga cikin wanda muke biyayya da ganin cewan dukkan wata hukuma da aka kafa ta, ta yi bincike kuma ta tabbatar da adalci akan al'umma. Amma abin da muke so ka gane a Katsina, wannan bibiya ne kawai irin na siyasa. Kuma mu hukumar EFCC, ko da za a ɗaga headquarter ta daga birnin tarayya Abuja a dawo da shi jihar Bauchi, da duk wani barazanar za ta yi, ai bare canja mu akan ra'ayinmu na faɗan gaskiya ba. Abin da muke faɗa shine ƙudurori da tsare-tsare iri na gwamnatin tarayya ba sa daidai da abin da 'yan ƙasa suke so. Wannan abin da muke faɗa kuma ba za mu daina faɗa ba. Kuma muddin tana so mu daina faɗa, to shine ta gyara irin a salon jagorancin shugabancin ta, wadda 'yan ƙasa za su fita daga cikin baƙin talauci da yunwa da rashin tsaro da firgicewa daga cikin irin wannan abubuwa da yake faruwa a yanzu. Saboda haka mu abin da muke faɗa kenan. Amma mu EFCC, in akwai wanda zai bata goyon baya da haɗin kai, ai babu wanda ya kai mu a jihar Bauchi.
Muna matuƙar godiya, Alhaji Abubakar Madaki PA kenan, ɗaya daga cikin jagora a jam'iyyar PDP tun daga matakin ƙaramar hukuma har zuwa jiha, kuma mai tallafa mai girma gwamna ne kan harkoki da suka shafi siyasa da ƙananan hukumomi. Muna matuƙar godiya da wannan ziyara. Muna fata makon gobe idan muka buƙace ka za ka dawo.
Insha Allah, muna shirye.
To muna godiya sosai. Masu tare da radio talabijin na LYB, suna na Abdulrahman Bala Katsinawa, mu huta lafiya.
This is Radio LYB, communicating ideas and perspectives.